Wallahi in gaya baka malam, yanzu nan yarinya nan take son ta shiga da wannan yaron ɗan iska na cikin ɗaki. Gwara da Allah ya kawo ka. Gwara da Allah ya kawo ka in gaya ma.
Me ya kaki nan? Ke ce ya koran nata ko?
A'a wallahi baba. Wannan da kake ganin shi, wannan wallahi baba tantirin ɗan iska ne, har daduro ne da shi a gidanmu wallahi.
Ah, ikon Allah.
Ke! Ba na son maganar banza.
Wallahi baba Aisha.
Ke ba shiru da bakinki.
Malam, malam, haba malam.
Munafuka annamimiya. Dama munafunci ne ke kaki ko?
Ki haƙuri.
Aisha ki gaya masa wallahi baba ni
Ba abin da zan gaya mishi tsohuwar munafuka kin kuma kunso gulmar ki kin zo zaki zo ki ƙara juye min a gida.
Ka gani ba?
Ki tafi
Malam yanzu tana
Dama ina roƙon Allah ya bayyana min irin ku munafukai.
ki bani da kwandon bala'i hana kan tsamamiyar ma.
To gashi ko Allah ya bayyana ni.
shi to
ƙawarta ce fa.
Ni ba abin da ya haɗa ni da ita, munafuka ce.
shi wallahi ya san ni gidanmu ɗaya da shi wallahi Allah
Kusu ba ba inda ta sani ba
A na sani.
har
inda ta sani ba dai
Munafuka
dadiro ne da
yawon munafurci ba.
banza, munafuka wofi. Wallahi ƙarya take baba.
Ke
Makarantar mu ɗaya an ma kore ta daga makarantar.
daga yau sai yau, tunda wannan dillaliya ku ce ta munafunci, ku ƴan koranta ne kuma ta naɗa ku. To idan na sake ganin ki a gidan nan, za ki ci kobalan ubanki.
wallahi.
Jawo shiru.
Malam ƙawarta ce fa.
Mutuniyar banza.
Ni ba ƙawata bace ba, ba ƙawata bace ba.
Ƙawarta ce fa.
Au, ai dama za ki iya shirya wannan sharrin ki ce ƙawarta ce.
Kuma baba ɗan aji ƙarya take yi baba. Baba ɗan makarantar mu ne fa, lesson fa ya zo ya biya mini fa.
Kwarai kuwa.
Lesson yake zuwa yake biya min fa.
Allah dai ya shirye ki.
Kwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai.
Wallahi ba makarantar mu ɗaya da shi ba.
Za ki fita daga cikin gidan nan don za ki fita daga cikin gidan nan don gwafalan ubanki, ko kuma sai na ci ubanki a gidan nan.
Malam dan Allah ka ba a hankali dan Allah.
Sai ka karya kafan
Zo ki wuce, zo ki wuce.
In ringa duk duka.
munafurcin tukunna.
Zo ki
Ina ga ta inda za ta zo ta munafuka.
Yan banza kai, kina tafiya kaman abun nan.
girman ka bai dace ka fara.
Me?
Haba malam.
Me?
Tsohuwar
Me?
To ni dai gashi nan dai kun ku karata nan sai ku ci ku gashe a nan gurin.
munafuka ki adana gulmar ki. Yau dai baki samu guri ba.
A karata nan.
Na, ko?
Wallahi. A duk karata.
Ke? Ke? Ki yi ki fita, billahi lazi idan na zo na riske ki a nan wurin, za ki ci gwabalan ubanki. Banza masharranciya munafuka, wato an hada baki da ke kira zuwa kira kawo munafunci na ƙarya da sharri ko? To ƙarya kuke da ke da dillaliyar taki, wallahi ƙarya kuke. Ke kuma Hauwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ki shiga sai ta yanki. Wannan yarinya kin sa mata ido. Masharranciya. Ya sharri. Ke kenan da ya sharri, ke kenan sharri. Yaro, tunda yarinya 'yan makarantar ku ce, kuma kuna ta da ita.
A muna mutunci.
Ka ji ko? Ku ci gaba da ta'amula ku.
Baba lesson fa yake biya min fa amma munafurci shine suke kawo gulma.
Na sani, na sani, na sani ita kuma wannan mai ruwan kulbas, wannan mai ruwan kulbas shine ta zo za ta ci gaba da cewa wai ai shi wai ka gani horo kenan.
Ita wannan
Wannan munafuka Hauwa ita ce ta haɗa baki da wannan yarinyar, wannan yarinyar kawar wacce ake take cewa kawarki ce, kawarki ce.
Duk ita take zuwa take kawo mata gulma da munafurci ba.
Wai daman ita wannan kulbas kawarki ce?
Baba munafuka ce kawai.
A can makarantar ma ko?
Makarantar ma ba ta da aiki sai dai munafurci.
a munafuka ce. A yanzu ma haka ma an kore ta baba.
Ka ga yaro, ba wani abun nan, ka ji ko?
An kore ta ma daga makarantar.
Duk sanda za ku hira ku, ku zo nan. Da ɗaki nan, daman ɗakin ta ne. Ku zauna a ciki.
Lesson ma fa baba yake biya mini ba fa wani hira muke.
To Allah duk ba ki ba wannan lesson din. Kyale shi wannan lesson din, ƙyale shi. Ku ci gaba da hira ku. Eh, ku ci gaba da yin hira ku.
To baba na ce ga ɗan wannan.
Eh, eh. A, yaro irin wannan abun ƙoƙari haka.
A wai a ɗan sai ko da ruwa ne haka.
To, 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 Allah shi albarka.
Abun nan.
Allah yaro, kana jin abin da zan gaya maka?
Na?
Ku ci gaba da soyayya.
To baba.
Kuma ka zauna, ku shiga ɗaki ku zauna. Duk lokacin da ya ga dama zai fito, ni dai ina waje.
Ai da baba ta ɓata masa rai zai tafi.
Ka ji ko? A'a, ina, ya haƙuri, ya haƙuri yaro. Ku shiga ciki, ku shiga ciki. Ai ta hira, ku yi ta hira ku. Ku yi ta hira ku. Munafuka, saura in jikin fito kin sa musu baki. Wallahi ranki sai ya ɓaci, Hauwa. Kar ki yadda ki fito ki sa musu baki. Wallahi idan kika sa musu baki ranki zai ɓaci. Ki ƙyale yarinya da yaro su sha'anin su, su sharholiyar su, ba wani wanda ya sai hana su. Eh, yaro ku ci gaba da hira ku, ka ji ko? Ina waje idan kun gama ina waje. Eh, yawwa Aisha.
Wai kai ta buɗe ruwa ma babu ruwa a ciki ga baki ɗaya saboda Allah ba ɗaya ba. Aisha lafiya?
Kawai ki fita daga sabgata, abin da zan gaya miki kenan, na riga na gaya miki kar ki ƙara shiga sabgata.
Me yayi zafi haka shi ba wuta ba in Aisha? Dan ina dai baki dan shawarwari saboda Allah ki tuna fa ke ƴata ce fa ko dan ban haifa ba ne. Amma duk da haka ai na haife ki ko Aisha?
Ni ba ki haife ni ba.
Dan Allah da
Inda kin haife ni ai da kin isa ki haife ni da kin haifan min ƙani ai.
Oh, ikon Allah. Amma dai kin san dai dole in dinga baki shawara da duk wa'insu abin da kike ake ka korafi akan ki daga waje ga yara mutane makarantu a dinga magana akan ki yana da daɗi Aisha.
Ni dai na riga na gaya miki duk wannan gulmar ba za ta kai muku ba gabaki ɗayan ku daga ke har munafukar da take kawo miki ƙara.
Oh. Oh, Allah dai shirye ki. Allah ya shirye ki daga ki har mahaifin naki. Wai ka ji yarinya ji inda ta tsaya kusa da ni ina matan baban nata ko ma irin ma alaman kunya ma babu. Allah dai ya shirye ki. Allah ya kyauta. Ina ma ruwa nake nema in ɗan yi.
Ba haka muka da ke ba. Kin yau hayaki ya fita, kuɗi ya fita. Nan daki za ki sha tabanki ba waje ba. In ki buɗe hayaki zai bata mun tantin gidana wa. Za ki kara kuɗi ba o. Za ki kara kuɗi ba o. Ta karu kuɗi.
Amma kai baka da mutunci wallahi.
Ba da mutunci.
Wallahi baka da mutunci. Duk abin da nake ma baka gani ko?
Wancan daban wannan daban.
In zo ina shan sigari.
Ni ma kuɗi ya kawo mu o.
Ba biyan kuɗi nake ba, kyauta kake bani.
Yanzu kuma kuɗi wancan daban wancan.
Bayan abin da nake baka sai na ƙara ma saboda baka da mutunci.
Ta karu kin sha wace ki sha taba gidana.
Na fi ka iskanci ba.
Ta yi iskanci.
Kai?
Da kake ga mugunan banza fa, kake ganin sogo.
An gaya ma maganar banza.
Uku sau uku shida. Kai, ki ba hankali fa da kuɗi na karuwa. Ba juna suna yi gaba.
Kai.
Daya. Hayaki biyu kenan.
Kai ɗan iska ne ni fa.
Ta yi ta iska.
Ɗan iska.
Wanki na ce. Ha. Kin ci baya nawa? Kin ci baya nawa?
Kashe ka a nan kawai kai. Kai ka san ni kuwa?
Ki kashe ni?
Kai.
Mutumin bana kai ya sa kin taɓa bala'i da kai shi yanzu. Kara kuɗi. Kara kuɗi. Kake kashe ni tsakanin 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 ta iska. Ki ta iska ne Allah cinye mana. Eh.
Kai da Haka.
Ta iska. Ba fa tsoron kina ji ba o. Kaki kani so ni ba da kwafi da kafi na fa o. Da kafi na fa o. Da kin ji ni. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye ye.
Hajiya, bai kamata a ce wannan hutun kin sa Aliyu ta zuwa makaranta ba. Duba da irin darajar da Alhaji ke da ita a kuma hakan ma ai zai zama kamar abin kunya a wajensa.
Haka ne Salman, na san kana tausayin mahaifinku. Amma kuma bai kamata mu fifita bukatunmu da na 'ya'yanmu a kan mijinmu ba. Kawai yadda abin da za a yi, ni yanzu gani nake mu haƙura da karatun 'ya'yan nan, tunda dai karatun 'ya mace bai wajabta sosai fiye da na ɗa namiji ba.
Wato Hajiya, duk wani karatu yana da mahimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam, walau na ɗa namiji ko na 'ya mace. Kuma yanzu idan kin kula da abubuwan da suke faruwa, yawancin fa maza fa sun fi son macen da za ta iya kula musu da 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta, ma'ana wadda za ta dinga musu lesson. Saboda haka ina tunanin hakan shi ya fi dacewa.
Haka ne, amma.